Alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Al'ummar wannan gida mai albarka, na kuma sake dawowa. Wannan kuma sirrin nan yadda kuka gan shi sirri ne na karatu, na fahimtar karatu sosai, musamman ga mu da ake kawo ma yara haka da wasu gurare. Za ka ga wani yaron karatun na wahalar da shi matuƙar wahalarwa, kuma gashi yana kyautatawa malami kamar yadda ya kamata. Kuma sirri ne wanda ya kamata mu ajiye don kanmu kuma don 'ya'yanmu, domin fahimtar karatun Alƙur'ani da hadisi da fiƙihu da lugga da sira da sauran dai fannuka na karatu. Kuma sirri ne wanda insha Allahu ko wanda bai fahimtar karatu na boko, wanda zaka ga yayi karatu iyayi, amma da zarar an zo jarabawa ka ga ya kasa fahimtar komai ko kuma ya kasa kawo komai. To insha Allahu ga wani sirri na gida kuma na gado, kuma sirri mujarrabi, wadda insha Allahu idan an yi amfani da shi bi iznillahi ta'ala za a samu fahimtar karatu da washewar ƙwaƙwalwa da kuma samun ganiya da sanin baƙi ga 'yan satu. Kuma lallai sirri ne wadda ko da mutum yana yawan samun kara ko kiyashi na baƙi ko kuma yankewar baƙi ko yankewar tilawa ko zubar tilawa, to insha Allahu in dai yana amfani da wannan sirri mai albarka, insha Allahu zai samu cikakken kauda duk wata damuwa da ta shafi karatu. Kuma sirri ne wanda yana sa kaifin hadda Alƙur'ani, yana sa kaifin haddar kowane irin karatu insha Allahu, ko na addini ko na boko insha Allahu. Kuma sirri ne wanda za a iya yi ma yaro kuma za a iya yi ma babba. Wannan sirri kuma mun bayar da sirrin nan hadiyya ga ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma muna so a yi ma iyaye da kakanni wanda aka gaji abin a gurin su addu'o'i ga duk wanda sirrin ya kai zuwa gare shi, kuma ba ma sai an kira ba, insha Allahu mun yi lamunin sirrin ga duk wanda Allah ya nufa ya same shi. To shi wannan sirri ana rubuta shi ne ƙafa 7 ranar Laraba. Idan aka rubuta ana samun ruwan mazauni, ana samun kaucin ƙabdudu. Idan aka samu kaucin ƙabdudu ana samun icen magarya da saɓani, su ake dakawa. Idan aka daka sai a zuba a cikin rubutun, sai a wanke da sai a samu zuma sai a sa. To insha Allahu lokacin da mutum zai sha zai yi bismillah, zai rintsa ido ya faɗi niyoyin shi insha Allahu. Ba a so a sha ido yana buɗe, domin mutum ko da yayi karatu yakan yi sha'awar waƙoƙi da sauran abubuwa. An so in mutum zai sha ya zamana ya ɗan yi wannan, ya rintsa idon shi sai ya sha rubutun. Kuma ana so mutum ya tanƙwashe ƙafa, domin Allah ya yarda bayan ma fahimtar karatun, Allah ya yarda mutum zai samu ɗaukaka kuma bayan karatun insha Allahu na rayuwa. Kuma duk abin da bai iyawa bai ganewa insha Allah Allah zai iya, za a iya wannan abun insha Allah. To idan mutum ya tanƙwashe wannan ƙafar sai ya faɗi abubuwan da yake so insha Allah, sai ya yi bismillah sai ya sha. To ba zai ƙara shan wannan rubutun ba sai wata Laraba. Ana yin shi ne tsawon Laraba 7, ko kuma mutum zai fara shi daga Asabar zai kai shi zuwa wata ranar Juma'a. To insha Allah haka ake yi bi iznillahi ta'ala. Ko jaki aka rubuta wannan insha Allah zai samu fahimta ta gaske insha Allah. Don neman ƙarin bayani ana kira 08130010609. Mai magana Alarama wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Wannan sirri sirri ne mashahuri akan fahimtar karatu, kuma sirri ne na samun ɗaukaka da farin jini da samun manya-manyan kuɗaɗe bayan neman ilimin, domin kun ga sirri ne da yake tafe da bakamata da jenadu. To wannan abu ne wanda duk masana sirrika na ilimi kuma duk masana sirrika na abin da ya shafi ɗaukaka, sirri ne wanda yake tafe da abubuwa guda biyu insha Allah.